Wa'innan abubuwan duka suna daga cikin ƙa'idar da Ubangiji ya saka, wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibi. Wannan alƙawari da Allah ya ma Annabi Ibrahim ya ce za mu sanya kalmar nan ta la ilaha illallah da kai gwagwarmaya a kanta, za ta wanzu har ƙarshen duniya. A yau kwanan nan an fitar da rahoto wanda ƙasar Amerika ta fitar da wannan rahoton, a yadda ta lissafa cewa a shekara 10 kawai sai da musulunci ya samu adadin ƙaruwan mabiya miliyan 300 da wani abu. Kuma ƙasar Amerika ta fitar da wannan, kuma a 2025 ta fitar da wannan rahoton. Wasu ce ba wani addini da ya samu wannan kasan sai musulunci. Wato adadin musulmai a shekara 10 kawai from 2015 kenan ko zuwa yanzu, musulunci ya samu ƙaruwan sababbin mutane da suke bin addinin 300 miliyan 300 da wajen 40 da wani abu ne. Kaga magana da Allah ya ce waje alaha kalimatan baqiyatan, za mu sanya wannan la ilaha illallah ta zama ita ce za ta ci gaba da naso tana wanzuwa fi aqibihi, bayan ran Annabi Ibrahima. Sai sa Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, sai ce me liyuzhirahu ala ad-din kulli. Allah shi ya yi ko manzo da addinin gaskiya domin ya daga addini ya dora shi kan kowane irin addini, zai defeatin kowane irin addini. Allah ya ce walau karihal mushrikuna, ko da duk mushrikai ba sa so, shi kuma Allah ya sa hannu wala sai ta kai labari. To shi yasa a yanzu idan ka duba a ko ina ka je, shine zaka samu cewa sababbin addinin da yake samun yawan sababbin masu shiga shine musulunci. Dama already shi addinin Christianity ai ya jima a duniya fiye da wa addinin musulunci ko? Ya jima. Shi yasa yana ɗaya daga cikin addinai mafiya mabiya a duniya baki ɗaya. So amma kuma yana daga cikin addinin da yake da fuskantar raguwan mutane. A kowane lokaci suna samun raguwa ne ba karuwa ba, in ji Amerika. Wannan binciken da ba ma musulmai suka yi shi ba, su Amerika su suke yi. Dan ka fahimci cewa sun sa ido sosai game da ya ci gaban musulunci yake, wacce kuma irin hanya za su bi don daƙile wannan ci gaban, kuma Allah ya ƙi. Dan musulmi mu da lokacin ma tantancewa, su suke da lokacin wannan analysis din. To dan ka fahimci cewa wannan ita ce addinin da Allah ya yarda a bauta mashi a doron ƙasa. Domin duk abin da yake mai kyau shi yake samun ci gaba, duk abin da ba da kyau to kullum koma baya yake samu a kansa. To musulunci kuwa duk da yadda ake kyaransa a duniya, ake sassaƙansa, munafukai da kafirai sun shiga ko ta kowane irin hanya don ganin sun rusa shi. Wala da yake kafin Allah ne, wani makircin in aka kullata sai ka ɗauka cewa wannan makircin zai iya yin ƙarshe, zai iya kawo ƙarshen addinin musulunci. Amma wallahi da yake addinin na Allah ne, wallahi da an kulla makircin, kullama auqadu naran lil harbi, Allah ya ce adafa Allah. Duk lokacin da suka kunna wutan wato makirci don su rushe addini, Allah ya ce sai mu kashe wutan. Da sun kunna wutan yaƙi, Allah ya ce sai mu kashe wutan. Saboda alkawari ne da Allah, wal aqibatu lil muttaqin. Ai ƙarshen damban masu nasara su ne masu tsoron Allah. Ko da kuwa a farko ai fitin masu imani, Allah ya ce a ƙarshe ne me za a kashe boss din. To saboda haka sai ke cewa wannan yana nufin mutanen Makka su da su gyara. Sai ya sake cewa qul ya ahlal kitabi, ya ce ka gaya musu ya ku ahlal kitab. Wannan in an ce Ahlul kitabi ana nufin mutane biyu ne, ɓangare biyu, su ne kiristoci a yau da kuma Yahudawa a yau. Kun fahimta, su ake cewa wa Ahlul kitabi. Ko da kuwa kiristan ba a ya nuna cewa addininsa ba addinin gaskiya ba ne. Dama ai Allah ya san addininsa ba addinin gaskiya ba ne, amma yake kiran shi wa Ahlul kitabi, tunda ya ce qatilul ladzina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa la yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, sai ce me wala yadinuna dinal haqq, sai ce minal ladzina utul kitaba hatta yu'til jizyata an yadin wa hum sagirun. Ku yaƙi wayannan mutanen da ba su yi imani da Allah da ranar ƙarshe ba. Kaga ya tabbatar da ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar ƙarshe ba. Allah ya ce ba sa haramta abin da Allah ya haramta, kuma ba sa yin addinin gaskiya.
Kaga kenan waye ce addinin Nasara da Yahudanci ba gaskiya ba ne? Allah ne. Allah ya ce ba sa yin addinin gaskiya. Allah ya ce in ma ba ku gane su ba, wanda nake nufi minal ladina utul kitab, su ne daga Yahudawa da Kiristoci, addinin su ba na gaskiya ba ne, in ji Allah. To wani sai ya ce kaka faɗa haka, ya zaka ce addinin su ba na gaskiya ba ne, kana neman faɗa. To nan wanda ya fara neman faɗa ubangijin da ya halicce ka ne, tunda shi ya faɗa ya ce ba na gaskiya ba ne.